Jama'a masu bibiyar Jarumar Hausa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Za mu ɗora inda muka tsaya jiya a kan fasikanci da cin zali irin na kakan Sunusi Lamiɗo Sunusi. ‘Yan uwana masu bibiyar wannan tasha, duk abin da kuka ji muna faɗa a kan fasikancin Sunusi Lamiɗo Sunusi, muna ba ku tabbaci kaɗan ne daga irin fasikancin da Sunusi Lamiɗo Sunusi, kakan Sunusi Lamiɗo Sunusi nake nufi, ba wannan Sunusi ɗin ba, kakansa. Saboda akwai wasu maganganun ba za su iya faɗa ba a social media kamar yadda an faɗa muku jiya. Duk abin da kuka ji mun faɗa ba ƙage, ba ƙarya, domin za mu tsaya da mu da shi a gaban Ubangiji. Ya mutu, amma yana da jikoki suna nan. To kaga ba a ƙarya kusa da gida. Abin da muke faɗa in ba gaskiya ba ne, Sunusi Lamiɗo Sunusi ya san ni kamar yunwa cikinsa, ya fito ya ƙaryata. Yana da haƙƙi ya ƙaryata mu. To amma ba zai iya fitowa ya ƙaryata ba, me isa? Saboda ya san in ya ƙaryata ba mamaki waɗansu waɗanda aka yi wa danginsa abin su fito su ce a'a, gaskiya ce abin da muke faɗa. Saboda yanzu Bahaushe ya kai wani matsayi na babu zancen kawaici ko kunya akan wani fasikanci ko ta'addanci ko cin zali da Fulani suka yi wa ƙabilar mu ta Hausa. Wanda bai ji tsoron ya ci zarafinka ba, wanda bai ji tsoron Allah i ƙasƙanta ka, i wulaƙanta ka a matsayinka na bani Adam da Allah i baka daraja ba, kai kuma kar ka ji kunyarsa ko kawaici ka tona mar asiri a irin fasikancin da i. Saboda wannan shine zai dakatar da duk wani abu a nan gaba a daƙile shi. Saboda abin da yanzu Fulani suke yi ya ɗauko tushe tun daga kan kakansu, ƙasur gumin ɗan ta'adda ɗan Fodiyo, abin da Fulani ba kwa so ku ji. Kuma wannan dole ku haƙura ku saba, ai abin nan da sabo ya kamata ku saba. Zancen a ce ɗan Fodiyo ƙasur gumin ɗan ta'adda ne, ba ma iya ɗan ta'adda ba ne, a'a fasiki ne. Kuma ku da za ku ji tsoron Allah, kun san gaskiya abin da muke faɗa ba ƙarya ba ne, amma ba kwa so mutane su sani. To abin da ba ku sani ba, mutane ba wanda bai san ɗan Fodiyo cikakken fasiki ne, maƙaryaci ne, mayaudari ne da sunan addini ba. Faɗar ce ta gagara mutane su fito su faɗa. To yanzu mu kuma muka haɗi ɗan bida, muka fito za mu faɗa, ko taware ko tawarwaraye. Da mu da ku Fulani nan gaba juye ban ƙwarya ta za mu ka yi. Duk wani abu da kuka san an shimfiɗa na shekara 218 sai mun yaɗa shi a duniya, sai mun tona muku asiri, sai duk duniya ta san su wane ne ku, ta ƙaƙa kuka shiga ƙasar Hausa har kuka zame mana kwarkwasa. Sunusi Lamiɗo Sunusi, kakanka ka fi sanin kowa cewar cikakken fasiki ne, mazinaci ne, kuma zina ƙazamar zina, zina da matan aure, zina da yara ƙanana. Kai ka san wannan Sunusi. Ko da yake ai dama inda saniyar gaba ta sha ruwa ta nan ta baya take sha, kamar kun baka man katanta, ka kuma san abin da nake nufi a kanka kai Sunusi Lamiɗo Sunusi. Yan uwana masu bibiyar mu, jiya mun faɗa muku fasikanci da Sunusi ike da matan aure yara ƙanana waɗanda aka yi musu auren fari wanda virgin ne shine ike fara amfani da su. To wannan abun ba fa wai a iya ƙauyuka in ya je ike yi ba, a'a, idan aka yi auren yarinya Idan har masu unguwanni da digatai suka sani, to wannan budurwar sai an kawo wa Sunusi ya fara amfani da ita kafin mijinta isanta ya mace. Wannan duk an yi wannan abu ana kiransa cire mitiri. Sai sarki an kawo masa 'yar Hausawa amarya ya fara amfani da ita, shine zai fara amfani da ita, sannan mijinta ya fara amfani da ita. Wannan kowa ya san wannan, sunansa cire mitiri. Wannan abu a cikin gidan sarautar mu ta Hausa, waɗanda Fulani suke ciki, Fulani ne suke wannan fasikancin. Kafin shigowar Fulani wannan gidan, wannan gida tsarkakakke ne na sarautar mu ta Hausa. To Sunusi bayan wannan da ike, idan Sunusi ya ebi tawaga suka shiga gari, duk ɗakin da ya faɗa ya zaɓa matan da ike so, biyu ne, uku ne, domin Sunusi mace ɗaya ba ta isassa. Yadda ka san ɗan taure bunsuru, haka Sunusi kakan Sunusi Lamiɗo ike. Wannan kowa ya san wannan mutum ne fasiki. To abin da zai ba ku tausayi da mamaki, wai waɗannan su zancen musulunci. Fadawansa Fulani da suke tare da shi gaba ɗaya sai ce ku watsi cikin gari, kowa ije i zaɓi kaɗo idarje. Bayinmu ne, haka suke ce mana, mu bayi ne. Kuma wannan kuma zancen bauta har yanzu duk Bafulatanin da ka sani yana kallon Bahaushe bawa. Kana da ilimi, ba ka da ilimi, shehin malami ne, fasto ne kai, rabaran ne kai, mahaddacin Ƙur'ani, marubucin Ƙur'ani ne kai, in dai kai Bahaushe ne, a idan Bafulatani kai kaɗa ne. Me ake nufi da kaɗo? Vegan, marar addini. Wanda da yawa Hausawa ba ku san ba a yanzu, duk ilimin Bahaushe da haddar Ƙur'anin Bahaushe, wani Bafulatanin bai daɗe sallah a bayan Bahaushe ba har yanzu nan da nake muku wannan zancen. Yawancin ku ba ku san wannan ba. So ba wannan ne zancen mu ba, na dai ɗan ba ku haske ne don ku fahimci wannan maganar da muke faɗa. Ba ƙarya, ba ƙazafi, ba abin da zai sa ne wa Sunusi kakan Sunusi ƙarya. Abin da nake faɗa ina ba ku tabbaci a kashi 100, ina tsammani kashi 1 ne kawai zan iya faɗa. Fasikancin da Sunusi ike, abin ya wuce duk inda kuke tsammani. To ko kun san a al'adunsu waɗannan sarakunan suna amfani da shanu?
Wetin this boy drink? He no see you. That boy dey on serious pressure. Na him know
Chineke me. I tell you,
That boy no fit see you.
Jesus.
These people now, see people wey dey Nigeria.
Hey. Boy, no time with this boy.
You no see you. I tell you say that boy dey on serious pressure. You no fit look up sef.
This one mad me, I swear. Oh boy.
Ha.
This one mad me.
I swear, this one scatter my head. Just dey go there.
Oh boy, how you drink long reach?
I tell you say that boy no be see you, guy. That boy
The nama just dey stand by.
Why nama no go dey kwan? My phone sef don full.
Jesus.
Oh boy, this one, this person suppose die. Jeez, nama don run. Nama don tire sef.
Nama sef don tire, see dey run. I tell you say we don dey, this thing don dey happen since. Khalifa phone sef don full. Wetin don enter the other nama o? Wetin don enter the other nama o?
Yes, oh boy, wetin this boy bring?
This one was something. Onion, onion, the boy onion.
The prick don red.
The boy onion.
The prick sef don red.
The prick red scatter.
Saniya a duk basarake na Fulani, idan ka ajiye su, ba wanda zai ce maka kafin ya girma bai amfani da saniya ba. Kuma in aka naɗa su sarauta, dole sai sun amfani da wannan saniyar. Wannan yana cikin ɗaya daga tsubbu da tsafi da kuma sarautarsu ta tabbata. Ba wanda zai iya min musu. Abinda isa nake faɗar wannan maganganun saboda suna ƙaryar addini, ƙarya suke Fulani. In musulmi ne ba ruwansu da musulunci, fulatanci suke. In kiristoci ne ba ruwansu da kirista, fulatanci suke. Ko ku yadda ko kar ku yadda, lokaci ne zai nuna muku, domin yanzu mun fito muna faɗa ɓaro-ɓaro a social media, wanda bai sani ba isani, wanda isani kuma i tabbatar ba shi kaɗai isani ba, duk mun sani. To Sunusi Lamiɗo Sunusi akwai gari da i shiga wanda wannan yawancin dattawa duk sun san wannan zancen. Da i shiga gari aka kawo masa mata. Ɗaya daga cikin matan sai ta ƙi yarda da shi. Ta miƙe za ta gudu, aka kamo ta. Da aka kamo ta, ta yi kukan kura, ta yakushe shi. Sai ce a kira ubanta, a kira mijinta, a kira uban mijinta. Aka kirawo su, aka ce uban mijinta ya fara amfani da ita, ya ƙi. Aka ce ubanta ya amfani da ita, ya ƙi. Da uban mijin da mijin da ita da ubanta aka fice da su. 'Yan garin ko ɗuriyar waɗannan mutanen ba a ƙara ji ba. Hausawa, akwai abin da wani sa'in mutum ya faɗa ka ji an ce kamar almara. Amma inda ne wa Allah godiya, su Turji su Aleru suna maimaita wannan abin a yanzu. Kuma su Turji su Aleru su suka ba mu dama ma har mu fito mu faɗi wannan maganar, domin da ba wannan ta'addancin, wannan baƙin cikin da shi zan mutu a zuciyata, wanda shi ne kakata da mahaifiyata suka mutu da shi. Wanda malayoyin Hausawa sun kwanta dama da wannan ciwon a zuciyarsu bisa amayar ba. Shi yasa na ce ba zan mutu da shi ba sai na amayar. A cikin fasikanci da Sunusi, kakan Sunusi Lamiɗo Sunusi ike, yana aika fadawansa su tafi bakin gari. Kun san a da gararen Hausawa ko kuma garuruwan Hausawa ganuwa ce, in dare ana rufewa, duk wanda zai shigo sai an san waye. Kuma in baƙo shigo ba a barin sai an je an kai shi gidan mai unguwa a san ko shi waye. To wannan al'adar Fulani he suka riƙe, amma su ba su riƙe don su kare al'ummar Hausa ba. Su a lokacin sarakunan Hausawa suna haka don a san wannan baƙo mai ikawo shi, mai zai a gari. To su kuma sarakunan jikokin ɗan ta'adda ɗan Fodiyo sai suka ɗauki abin don su kare kar Hausawa su shigo su ce za su karɓe musu masarauta, su haɗa baki da Hausawa da suke cikin ƙauyukansu ko kuma garuruwansu ko kuma biranensu. To idan ya aika wannan tawaga, duk baƙon da zai shigo sai an san waye shi. To idan a ce mace da miji da 'ya'yanta sun shigo, za su shigo ziyara gun 'yan uwansu. To dama in da yarinyar mace ce, to gidan hakimi za a kai ta. In baƙi ne haka kawai, gidan mai unguwa za a kai, amma in yarinyar mace ce da mijinta da 'ya'yanta, to gidan hakimi za a kai. Kun san mai unguwa sai digaci sai kuma hakimi, daga hakimi sai sarkin yanka. To idan aka kai wa hakimi, to an san dama wannan za a kai ta gurin sarki kakan Sunusi Lamiɗo Sunusi. Idan aka kai ta temar, sai i kaɗa hannu a shigar da ita ciki. Mijin kuma sai a ce tashi ɗan talaka, tashi kaɗo, sai a kore shi. Idan da 'yan mata sai a shigar da 'yan matan, in yara ne ƙanana sai da uban da 'ya'yan ƙananan sai a kore su. Shi kenan sai ranar gobe kiyama su haɗu da wannan matar, an gama. Na san mutane za ku yi zuciyarku ta ɓaci, na'am haka akai. Akwai 'yan uwan mu Hausawa yanzu a gidan sarakuna na Hausa wanda Fulani ne amma a ciki Hausawa ne tsantsa. Waɗansu da haka aka mai da su bayi da ƙarfi da yaji. Kuma shi kenan an raba su da danginsu har duniya ta tashi. Ita wannan matar ko da wasa ma ba za a bata ta fito ƙofar gida ba don kar ta gudu.
Kuma in ta ƙoƙarin guduwa a kashe ta. Sunusi kakan Sunusi Lamiɗo Sunusi. Kuma ba wani abu za a yi ba, ya mai da ita wai wata abu ƙwarƙwara ko saɗaka ne, ai ta zina da ita, wai halacce tunda baiwa ce. Na san abin nan da yawa zai ɗaga muku hankali, wannan ita ce gaskiya jama'a. Sunusi ƙuda ne, ba ka haram, fasiki ne, mazinaci ne, na inna na Sunusi. To abin da nake so ku gane, Sunusi ba a iya nan ya tsaya ba. Sunusi idan matasa ya fuskanci waɗannan matasan sun fara sanin abin da suke, saboda ai ka san mutum in ba mai gaskiya ba ne, an ce marar gaskiya ko a ruwa gumi ike. Su sarakunan nan waɗanda suka kashe sarakunanmu suka shiga har a yau ɗinnan suna tsoron Hausawa. A yau ɗinnan waɗannan Fulanin sarakunan da suke ƙasar Hausa har yanzu a firgice suke da Hausawa. Mu ne ba mu sani ba, amma a gaskiyar abu duk wani aka ce sarki ne a firgice ike. Duk wani bafulatani mai wani shugabanci a hannu a firgice ike da Bahaushe. Yawancin Hausawa ba ku san wannan abun ba, ya kamata ku san shi. To Sunusi a irin fasikanci da zinace-zinace ya je shi wani gari, zai amfani da wata mace. Wannan matar muna roƙon Ubangiji Allah ya gafarta mata. Domin wannan mata da aka faɗa na ce wannan nima in ni ce haka za a yi da ni. Tsaf in ni ce wannan mace abin da ta yi nima shi zan. Ta saki jiki da Sunusi, kakan Sunusi Lamiɗo Sunusi. Jama'a, maganganun nan na ga suna cewa wai a wani littafi kika karanta. Baya buƙatar littafi, littafin zami nan gaba saboda 'yan baya su karanta. Sunusi ba fa daɗewa ba, a yanzu akwai waɗanda suna yara suna nan da ransu, waɗansu ma danginsu aka yi wa. Ba abu ne fa da ɗaɗɗe ba. In kun ce ɗan Fodiyo shekara 218, Sunusi fa jiya jiyan nan ne. Na go suna cewa wai a wani littafin kika karanta. A'a, littafi mutum ne yake buga. Mu yanzu mu ne za mu buga wannan littattafan na fasikancin sarakunan Fulani da fasikancin ɗan Fodiyo da fasikancin Balla ɗan gidan ɗan Fodiyo da fasikancin dangin ɗan Fodiyo, irin fasikanci da luwaɗe-luwaɗe da zinace-zinace da suke yi a masallatai da kuma gidaje gurin tsafi don saboda sarautarsu ta tabbata har abada. Duk dai sarautar nan fa akewa, ba wani abu akewa ba. Abubakar Gumi ya ce sallah, siyasa ta fi sallah muhimmanci. Mun ɗora a Jarumar Hausa, ku bibi audio za ku gani. Duk abin da muka faɗa akwai hujjoji, akwai dalili. To waɗannan matasa Hausawa, bayan wancan da in ce muku ana dandake su don kar su haihu, wasu su mutu, wasu su rai su zauna haka. To akwai kuma matasan da ake saka Fulani sika kaman leƙen asiri, suwaye jajirtattun unguwa, suwaye jaruman unguwa, suwaye masu faɗa a cikin faɗa aji a cikin unguwarsu, sai a ebo su a zo a ci musu mutunci, a wulaƙanta su, a ƙasƙanta su. Wanda ya ɗaga kai sai a ce a ware shi. Ɗaya daga cikin waɗanda suka ba mu labari, ba zan taɓa mance bawan Allah nan ba, yana ba mu wannan labarin. Duk abin da kuka ji muna faɗa ba tatsuniya ba ce, ba ƙarya ba ce. Jama'a, a koda yaushe muna ce ku bincike, ku binkita waye Sunusi, kakan Sunusi Lamiɗo Sunusi. Za ku ji fasikanci fiye da abin da muke faɗa, domin wani abin ba zai faɗa a social media ba. Akwai kunya. Ba duk abu ne, wani abin zan iya daurewa in rufe ido na in faɗe shi, wani abin ba zan iya ba a social media, sai dai a littafi in Allah ya so ya yarda. Wannan mace Ko wannan namiji mai taurin kai za a nuna mar iyakarsa. Ɗaya daga cikin waɗanda Sunusi, duka dattawa waɗanda muka ji maganganu a bakinsu, ba wanda bai tsine wa Sunusi Lamiɗo Sunusi, kakan Sunusi Lamiɗo Sunusi ba, ba wanda bai mar Allah ya isa ba. Wannan abun ba a cikin garin Kano ya faru ba, garin an faɗa mana sunan, amma kare waɗannan mutanen domin akwai su, domin waɗannan mutanen da suke faɗa mana danginsu ne. Waɗanda aka yi wa haka danginsu ne, kuma dattawa ne, suna nan da rai, suna yara aka yi abin. Don ku sani abin da muke faɗa muna da hujjoji. Ɗaya daga cikin matasan nan ya ɗaga kai ransa a ɓace, sai aka ware shi, aka yi kiran uwarsa, aka yi kiran dangin uwarsa da dangin ubansa da ubansa da ya haife shi. Aka yi wa uwarsa tsirara a gaban mutane, aka yi mai tsirara a gaban mutane, aka ce sai ya yi amfani da uwarsa. Jama'a, na san za ku ce, a ina kika ji? Inda ne wa Allah godiya, akwai mutane dubbannai, in ma ba Malawi ba, wanda suka san wannan maganar. Ku yi min gafara. Ɗa aiwa mahaifiyarsa tsirara a gaban ubansa, a gaban danginsa, a gaban yayinsa, a gaban ƙannansa. A ce ya yi amfani da uwar da ta haife shi. Da ya ƙi, a gaban uwarsa da ubansa aka kashe shi. Wannan duk an yi. Amma Fulani ba sa so. Jama'a, ba zan iya ci gaba ba, ba maganganun ne suka ƙare ba. A wata magana da zan yi, zan ɗan huta a kan Sunusi. Zan tsallaka gurin Ado Bayero, saboda mu ji irin yaudara da ƙarya da fasikanci shi ma da i da matan aure. Amma abin da na faɗa muku na ƙarshen nan, idan kuna da tantama a kan Sunusi, kakan Sunusi Lamiɗo Sunusi yana ce da 'ya'ya su zina da iyayensu mata, in kun ji abin kamar abin almara, a yanzu su Turji su Aleru suna yi. Kuma a koda yaushe ina cewa ba na ƙwaina sai da zakara. Ba ni da energy. A nan zan dakata. Zan bar shehin malami Bello Yabo ya tabbatar maganar da na faɗa ba ƙarya ba ce. Rufe min magana ta.
Wato nayi nayi wanda nika in ban maganganun nan ban iyawa. Wallahi ciwo an gare su malam, wallahi ko ina kwana na tuno da waɗanga abubuwa malam, zuciya ta ka tafasa. Mallam, ka diba yadda ake kashin bil'adama. Wata mace an ka bada labari da ita da mijinta da 'ya'yan cikin mota, an ka tare su da mota, an kwashe su an kai cikin daji. An ka tambayi miji ya ce wannan mata ta ce wa'annan 'ya'yana ne. Wannan fa an ka ce shine babban ɗana. Sai an ka ce ma matar gaban mijin, gaban sauran 'ya'yan. An ka ce mata to mun baki zaɓi biyu. Kuma masu bata wannan zaɓi wa musulmi ne, ita matar musulma ce, su musulmi ne 'yan uwanta. Wannan ɗan naki, babban ɗanki, ko ya kwana da ke, ko kuma mu dace hannuwan mijinki duka, mu dace hannuwansa biyu. Ta fashe da kuka, amma ba magana kuka ba ne, dole ki ɗauki guda. Ta yi gama su da Allah sun ce ko alama, haka dole ta ɗauki ɗan ya kwana da ita. Ya fi sauƙi da a dace hannuwan mijinta. To ba shi adda ciwo ba, nan gaban sauran ɗiyan, gaban mijin ɗan ya kwana da ita. Ba shi adda ciwo ba, kuma da ya kwana ba a sako su ba sai da an ka kai kuɗi kuma. To yanzu an kai kuɗi an sako su, ɗanta na cikinta ya kwana da ita, kuma gaban sauran 'ya'yanta, gaban mijinta. Don Allah ku te ku tambaye ku yara kuke sanda an kai yaƙin Biafra ba ku da, ku te ku tambaye iyayenku don Allah sanda an kai yaƙin Biafra an wa mutane irin wannan cin zarafin. Amma masu inda 'ya'yan musulunci na annan suna musulmi 'yan uwansu wannan, wai kuma duk musulmi ne.
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani.
Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.
Ku kasance tare da sabuwar tashar mu wadda za ta ringa kawo muku shirye-shirye na musamman kamar labarai, ra'ayoyi, tarihi da al'adu kan Hausa da Hausawa. Jaruma Hausa TV, sha kallo.